أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Tashar da muke kawo muku fa'idoji da magunguna waɗanda ake amfani da su domin samun waraka akan cututtukan da suke damun al'umma na yau da kullum, musamman abin da ya shafi ɓangaren zamantakewar aure. To a yau ma mun sake dawowa da wata fa'ida wacce take da matuƙar amfani, kowane ɗa namiji ya santa kuma ya riƙa amfani da ita. Domin kaɗan daga cikin amfaninta, idan ka samu ka haɗa, tana maganin raunin gaba, wanda gaban shi ba shi da ƙarfi, tana maganin ƙanƙancewar gaba, tana magance matsala ta saurin inzali, tana magance matsala ta ƙarancin ruwan mani, tana magance matsala ta sanyi, sannan tana ƙara wa ɗa namiji kuzari da nishaɗi a lokacin kusantar iyalinsa. Wannan fa'idar tana da matuƙar sauƙi wajen haɗawa da sauƙi wajen amfani da ita, domin abubuwa ne guda uku ake buƙata. Amma kafin nan, idan wannan shine karanka na farko zuwa wannan tasha, ka yi ƙoƙari ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka riƙa samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Abu na farko da ake buƙata shine garin sanya, abu na biyu garin namijin goro, abu na uku garin citta. Yanda za a haɗa shi ne, idan aka samo garin citta, za a samo babban cokali guda biyu, sannan za a samo garin namijin goro babban cokali kamar guda huɗu, sannan a samo garin sanya babban cokali kamar guda 10. Za a haɗe su guri ɗaya a gauraya, a gauraya sosai. Yanda ake amfani da shi shine ana ɗiban cikin ƙaramin cokali, teaspoon, ƙaramin cokali na shayi, za a zuba a ruwan shayi Lipton, shayi ba madara. Aka zuba, za a bar shi ya ɗan jiƙu haka na tsawon minti 3, sai mutum ya tace ya sha ruwan. Da safe a sha, da daddare a sha. Ka yi wannan haɗin na tsawon sati 2 domin ka samu ƙarfi da kuzari da nishaɗi da magance matsaloli da suka danganci sanyin mara ko ƙarancin ruwan mani ko rashin jin daɗi ko nishaɗi a lokacin kusantar iyali. Insha Allahu ka yi amfani da shi na tsawon sati 2 domin ka samu waraka kuma ka samu biyan buƙata. Saboda haka 'yan uwa, kar a yi wasa da wannan fa'idar, a yi ƙoƙari a jarabta ta, insha Allahu za a samu nasara. Sannan idan ka samu wannan fa'idar ta amfane ka, ka tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana, mu amfana baki ɗaya. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Sannan masu tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe za su iya kiran nambar waya daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 10 na dare, ko a tura mana kai tsaye ta WhatsApp, ko a ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.